Abu Sufyan nan shi ma da ya fito ya je Makka, ba Abu Sufyan ibn Harbin ba, ba Abu Sufyan ibn al-Haris ba, wani ne daban. Ya je ya tara matasa a Mina, yana ta gangami, yana ta gangami, ce sai ya zo ya ƙone, ya bice Madina, ya ruguje ta, ya ƙone ta. Ya ga Annabi alaihi salam, sai ne ya ce ga abin da yake ciki. Annabi alaihi salam ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya kiran taron gaggawa cewa zai taimake ni. Sai Abdullahi ibn Huzafa ta Saham ya ce gani, ya ce je ka. Sai ya ɗau doki daga Madina, ya sakwani doki, sai da ya je Maka, ya shiga birnin Makka, yana ina mutumin nan wanda ya zo yake so zai yaƙi Madina. Ya daɗe ya kama su sake yana Mina, je ka can, yana Mina. Sai ya tafi, ina wanda ya ce, sai ce gani. Ya ce ni mawaƙi ne, na san abin da nake, zan ziga maka matasa, wato in hau da su sosai, abin da kake so kai nasara. Ce zo zo zo. Aka zaune da shi, ce to kai ba ina ko ina zaka kwana ba, a haima ta tare za mu dinga kwana da kai saboda muhimmancin ka. Ya ƙyale shi, dare na yi sai da ya cire kansa ya saka a jaka, kurin ya su kwano doki. Suka ankara aka biyo shi, ina ba a same shi. Kafin ya zo fuskarsa ta yi baƙi kiran, don bai tsaya komai ba. Haka ya dinga yi. Yana zuwa ya ce annabi, sai ce na gama maka da shi. Sai annabi ce tsara in zo. Ya shiga gida, sai fito da sanda, ya ce ungo. Sai ya karɓa, sai ya ji shiru, ce su da ka ce tsara in zo. Sai ce ai baka ne gobe kiyama ka miƙo ta shigar da kai aljanna. Ladabi na 12 shine mutum ya tabbatar ya wuturi kafin ya bacci. Ba a san mutum ya zo kawai bayan sallar wuturi dinga kwanta yana baccinsa. In yana kwanciya baya wuturi, ƙarshe sai tambarin munafunci ya same shi. Sai in ce munafunci ya huda shi, shikenan abu ya ɓaci kuma. Ba a san wannan. Sannan sai na Abu Huraira radiyallahu yana cewa manzo Allah mai tsira muncin Allah ya yi masa wasiya da abu uku. Daga cikinsu shine ya ce na yi wuturi kafin na kwanta bacci. To shi ma ana yin wannan, sai mutum ya yi.
To akwai irin waɗannan addu'o'in da yawa, za mu ɗan ba da waɗansu kaɗan daga ciki. Na farko akwai na wato karya azzalimi da kuma hallaka shi da kawar da shi a doron ƙasa. Na farko abin da ake yi, ana karanta ya jabbaru, ya ƙarharu, ya zalbaɗa shishshidi. Za ka karanta wannan kafa 100. Idan ka karanta sai ka a ƙarshe sai ka ce huzu haƙƙi ne man zalamani wa'ada alayya. Ya Ubangiji, ka karɓar mun haƙƙina daga wanda ya cuce ni, ya zalunce ni. Wannan ana so ka yi ne na farko yayin ƙullowa rana, na biyu a cikin dare. In kuma abun kana so ya yi zafi, to sai ka fara karanta wa barazu lillahi alwahidil qahhar. Idan ka karanta wannan kafa 41, to sannan sai ka karanta wannan addu'a. To da wuya kai sati kana yi, wannan mutumin da izalunce ka Allah bai kawo ƙarshen sa ba. Saboda haka a ji tsoron Allah. Ni in ka je ka tsokano ba ruwa na alkiyama, na ja maka ne don ka kare kanka. Sannan karya bataliya da abokan gaba shine ana karanta wannan aya sai huzamul jam'u wa yuwalluna duhur. Wannan kuma yayin da abokan gaba yanzu kamar duk gudunmuwar da ƴan uwa musulmi za su bayar, wani ɗan uwa dama shi ma ya ba da wannan gudunmuwar da ƴan uwa musulmi za su bayar a halin da ake ciki yanzu a Iraki, da shirin da Amerika take na ɗebe waɗansu sojojin da kai waɗansu, dan ni ba na son su ɗauki ko ɗaya wallahi. Ni ba abin da na fi so irin su ƙaro ɗin. To amma dai abin da muke so, duk ɗan uwa da ya samu damar shiga ni itikafi bana, to muna san a haɗu akan sai ku zamul jam'u wai walluna duhur. Wannan ana san a samu adadin ta kada igaza 71,000. To in dai ana yi, to daidar Allah duk inda taron kafirai yake da makiya sai Allah ya rubuta su. Sai a yi niyya guda biyu: kafiran duniya da suka dame mu, Allah ya rubuta su; kafiran Najeriya da munafukan Najeriya wanda suke so su ƙara sa mu cikin musifan man fetur, Allah sai ya zamul jam'u wai walluna dubur, sai ya zamul jam'u wai walluna dubur, sai ya zamul jam'u wai walluna dubur. Wanda duk, amin, Allah wanda duk yake so ya jefa mu cikin wahalar man fetur, A ce gwamnati za ta cire hannunta sai mun sha wahala. Allah ka hana shi abinci a gidansa. Allah ka hana shi sutura a gidansa. Allah ka ɗaga shi a duniya iyawo tsirara. Allah ka sa ruwan sha is ƙarfinsa kawai. Kuma ku ci gaba dai. Kar ku sukunta. Kashe mu zaki. 71,000 za ku je ku yi a masallatai. Da wannan za mu kwato ƙasar. Da wannan za mu kwato kanmu. Amma da waɗannan muka ƙyale su. Ina so ga muku ruwan sha nan gaba sai sun hana mu. Ba su da imani. To wannan kenan.